شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasance a wannan fili namu mai albarka na Maraba da Ramadan, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabishin mai albarka na Alwisal ɓangaren Hausa. Idan ba a manta ba, zamanmu na ƙarshe muna tattaunawa ne akan wajibcin mai azumi ya yi tanadi da shiri na sanin hukunce-hukuncen azumi da suke kan shi. Daga cikin hukunce-hukuncen da shari'a ta tanadar mana cewa mu san su shine akwai matsala ta wato sadaqatul fitr. Na faɗe ta saboda tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, mun fara bayani a kanta. Akwai hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sahabbai suke bayani cewa, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya ruwaito, ya ce zakatul fitri min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir, riwayar Bukhari da Muslim. Ana mana bayanin me ake cirewa wannan zakatul fitr din, ko dai dabino ko kuma ainihin wato alkama ko kuma wani abincin da mutane suke ci. A nan gurin Abdullahi dan Umar ya yi wannan bayani saboda suna cin dabino kuma suna amfani da alkama, amma zai iya yiwa a ƙasar ku ba dabino kuke amfani da shi ba, ba alkama kuke amfani da shi ba, kuna amfani da watakila da shinkafa, ko kuna amfani ne da iburo, ko kuna amfani ne da masara ko na makamancin wannan. To shi ake ba da sa'i guda, wanda na yi bayani wannan sa'i din shine mudunnabi guda huɗu, shine zai baka sa'i ɗaya. Sannan kuma ya zo a riwayar ingantacciya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, riwayar Abu Dawuda da Ibn Majah. Abdullahi dan Abbas yana cewa faradar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, annabi ya farlanta zakatul fitr. Wannan shine abin da nake so mu lura, ya farlanta kenan dole ne a bayar, ba sunna ba ne ba, wajibi ne, tilas ne. Kuma zakatul fitr ɗin nan tana tsarkake mai azumi ne daga dukkan allagawar rafath, yasasshiyar magana da ainihin wato munanan abubuwa da mutum ya aikata a cikin azumi. Bayar da wannan zakar kamar tsarkaka ne a gare shi, bayan kuma ya aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta. Mu yi ƙoƙari mu farlantawa, ai mu farantawa miskinai da manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa a cikin hadisi, ya ce a wannan rana ta sallah ku wadatar da talakawanku, miskinanku, fakiranku, ku wadatar da su dangane da zuwa suna bara suna roƙo a wannan ranar. Ka ɗauka ka kai wa mabukaci, a taimaka masa ya samu abin da zai ci a sallah. Idan akwai ƙungiyoyi da suke bawa talakawa ko kuma masallatai da suke bawa miskinai da mabukata, to sai a kai musu masallacin a bayar. Tana da ƙa'idoji kamar haka. Na farko, ana fidda wannan zakka ne kwana biyu, kwana uku kafin sallar idi, ko da ranar sallah ma ana fitarwa, amma kafin a tafi idi. Duk wanda bai cire zakkar fidda kai ɗinsa ba sai bayan an dawo daga idi, to wannan ba sunanta zakkar fidda kai ba, ba zakatul fitr ba ne, ba sadaqatul fitr ba ne. Fa inna ma hiya sadaqatun min sadaqat, sadaka ce kawai. Kamar yadda layya aka ce ana so a Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da sharuɗa, mutum ya yanka dabba mai kaza mai kaza mai kaza, sai mutum ya je saba wannan sharuɗa ɗin gabaki ɗaya, bai yi su yadda Annabi ya faɗa ba, kun ga ba zai samu cikakken ladan layya ba. So yana da kyau mu kula da wannan, a bayar da ita kafin sallah da kwana biyu ko ranar sallah kafin idi. Amma in dai an dawo daga idi aka bayar, to wannan kuma bata zamanto sadaqatul fitr ba. Yaya hukuncin ɗalibai da suke karatu a wasu ƙasashe? Wanda suke karatu a wasu ƙasashe sai a cire musu a gidajensu. Idan ba su da garantin za a cire musu, tabbacin za a cire musu, to a inda suke ɗin su cire. Wataƙila wani ya ce ai kuma babu miskinan da zai iya bayarwa, to shikenan sai ya ba da kuɗi ya tura ƙasarsu ko ya aika wata ƙasar musulmi da suke da fakirai a cire a ba su. Amma kada mutum ya kuskure don shi ɗalibi ne Ko yana wani wuri yana kwance asibiti ba a cire masa ba, matuƙar yana da hali. Wanda yake da iko, yake da abincin da zai ci a wannan rana, to lalle ne zai cire wannan sadaqatul fitr. Tana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Idan mun kula da wannan, to lalle ashe mun fahimci hukuncin azumi. Sannan kuma daga cikin hukunce-hukuncen azumi da shari'a ta ce mu shirya musu shine a san yaushe ake ɗaukar azumi, yaushe ake saukewa. Ana ɗaukan azumi an ga wata, sannan ana ɗauka da niyya. Da daddaren da aka ce an ga wata, to mutum zai ɗauki niyya a ransa, ba sai ya lafasta ba, amma a zuciyarsa ya sani zai yi azumin watan Ramadana 29 ko 30. Malamai sun yi saɓani, shin koyaushe kowace rana sai an yi mata niyyarta mai zaman kanta, ko kuma dai a'a za a iya yin niyya guda ɗaya? Duka malamai sun faɗa. Ce mafi inganci idan ka yi niyya guda ɗaya na dukkan ainihin azumin, wannan niyyar ka ta yi. Mu kula da wannan, suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su don maraba da wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Shine mutum ya ji cewa wannan ibada ce zai fuskanta. Kamar yayin da mutum ya hau kujera zai tafi Makka ko zai je umra, ya san ya je ibada ne, ya je neman lada. Haka kuma idan ka shiga watan Ramadana, to ka san cewa ibada ce kake fuskanta kuma a cikinta kake, kana neman Allah Ubangiji ya baka lada. Shi yasa aka ce ko da watan idan ka gani, hadisi ya tabbata sahihi ingantacce, riwaya Imam Tirmidhi ya ce Hassan ne hadisin, Annabi ya karantar da mu idan muka ga watan Ramadana ga addu'ar da za mu yi, ko in wata ya bayyana, ƙaramin wata, jinjirin wata: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allahu hilala rushdin wa khair. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka ga wata, wannan ita ce addu'ar ganin wata ga wanda Allah musu arziki suka gan shi. Kana ganin sa abin da zaka ce: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Allah, wannan wata ka sauka mana da shi da aminci da zaman lafiya, wal iman da imani, was salamati wal islam da kuɓuta da kuma musulunci. Ubangiji na kuma ubangijin Ubangiji na kuma Ubangijinka. Ma'ana kai ɗin mai addu'ar Allah Ubangijinka ne, kuma watan ma da kake yin addu'a daga ganin shi, shi ma dai Allah shine Ubangijinsa. Wata na shirya, watan alkhairi. Wannan shine addu'ar da ake yi na ganin wata. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Ya Ubangiji, ka saukan mana da shi da aminci da imani da zaman lafiya da kuɓuta. Sai ya ce kuma rabbi wa rabbuka Allah hilala rushdin wa khair. Yana da kyau duk mai azumi ya kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan wannan akwai abin da ya kamata mu kula da shi, shine sanin yaushe ake shan ruwa. Duk wannan tanadi ne kafin na je ne azumi, ya kamata in san wannan. Ana shan ruwa ne idan rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi ba a ga rana ba, to a ɗauki ruwa a sha. Me ake so a sha? A fara yi da shi, ana so a fara da dibino, inda hali a samu rutab ɗanye, dibino ɗanye gauɗe, da shi ake fara sha. Kamar yadda ya tabbata a sunna, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana fara shan ruwa da dibino. Idan ba a samu ba, to za a iya amfani da kowane ɗan itace. In kuma ba a samu ba, a fara ruwa, a sha ruwa. Annabi ya ce ruwan shi ma akwai alheri, akwai kuma albarka a ciki. So yana da kyau mu kula da wannan. Ana samun kurakurai kamar wanda suke shaye-shaye, wal iyadu billah. Mutum ana kiran sallah kawai sai daga sigari ya buɗe baki da shi. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne yan uwa jama'a. Mutum ya ji tsoron Allah, subhanallah. Ka yi buɗe baki ka fara da haram, da haram, yaya za ka ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Sunna ka fara da abin da manzon Allah ya ce ka fara. Kuma an so mutum ya fara da abu mai zaƙi. Likitoci suna faɗa cewa in dai mutum lafiyar shi ƙalau, ba yana da larura ba ne, to idan yana cikin yunwa ko yana azumi zai sha ruwa, to ya fara da abu mai zaƙi. Shi yasa Annabi ke sha da dibino ɗin. To in ma ruwan ne a samu ko na sirki ne mai zaƙi, yana taimakawa ƙwarai da gaske. A nisanci yin buɗe baki da abu na haram.
Kamar mutum ya je ya kawo kayan sata ya buɗe baki da shi, ko kayan ƙwace ya buɗe baki da shi. La ya juz. Ala tastahi rabbak, yanzu kai ba za ka ji kunyar Ubangijinka ba. Sannan kada wajen buɗe baki a shagaltu da shi ba tare da an je an yi sallah ba ta magariba. Akwai wanda za su shagaltu da cin abinci kawai, ma'kulat wal mashrubat, kayan ciye-ciye da kayan shaye-shaye, a ƙi a yi sallar magariba a kan lokaci har isha'i ta zo ba a yi. Wannan ba daidai ba ne. Da ka jefa dibino nan ɗaya biyu ka ɗan sha ruwa, tafi masallaci ka yi sallah. Idan ka dawo sai ka zauna ka nutsu, ka ci abin da za ka ci, ka sha abin da za ka sha. Shi ma wato a taƙaice ba da yawa ba. In yayi yawa zai yi maka nauyin da zai hana ka ka je ka yi sallar tarawihi da ake da buƙata ka yi. Bayan wannan akwai hukuncin jinkirta sahur. Sunna ta tabbata kamar yadda ya zo hadisi Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sahur ne tsakaninsa da ketawa alfijir baya wuce karanta aya 50. Aya 50. Malamai suka ce bai wuce minti 15, minti 20. Kenan ana son idan mutum zai sahur ya jinkirta shi ya zamanto dab da ketowar alfijir. Kana gama sahur ba a daɗe ba alfijir ya keto, shikenan sai ka alwala ka wuce masallaci ka je kai sallah. Wannan shine sahur na sunna wanda ya dace da an bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake tashi ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare, tsakiyar dare ko farkon dare ya cika jakansa da abinci, wannan ba sahur yayi ba. Ya ɗebi dai girki ya ci abinci ya cika jakarsa kawai, amma ba shi da ladan sahur. Dan sahur an ciro shi ne daga lokacin da ake yinsa, shine as-sahar da Allah ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na ƙwarai a lokacin sahur dab da ketowar alfijir shine al-ashar suke yin istighfari. To a wannan lokacin kuma ake yin sahur, na istighfari ana yin sahur. So ashe sahur din ma an ciro shi ne daga sunan ƙarshen dare. To wanda ya tashi farkon dare ba sahur yayi ba, wanda ya tashi tsakiyar dare ba sahur yayi ba. So yana da kyau mu kula da wannan. Kuma sahur ɗin nan sunna ce mai ƙarfi, amma akwai waɗanda suke nuna jarinta, sai mutum ya ce shi jarumi ne, ai ba sai ya yi sahur ba. Ba daidai ba ne, ka saba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da mutum yana ganin zai iya yin azumi ba tare da ya yi sahur ba, to ana so ko ruwa ne ka sha da sunan sahur, ko dabino ne ka ci da sunan sahur, ko biskit ne ka ci da sunan sahur, ko mun ma khifatihi, ko mun ƙarancin abu da sunan sahur. Tashi a lokacin akwai albarka. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi sahihi, ya ce mu taron annabawa an umarce mu da jinkirta sahur da gaggauta buɗe baki. Umirna bi ta'jilil fitri wa ta'khir sahur. Wannan shine addini, shine sunna. Akwai waɗanda zaka ga ba sa shan ruwa sai can bayan isha'i, sai sun ga taurari sun fito. Wannan ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbar faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya fuskanto daga can ya juya baya, mai azumi ya sha ruwa, azumi ya ƙare. Thumma atimmu siyama ila al-layl, haka Allah ya ce ku cika azuminku zuwa ga shigar dare. Dare yana shiga ne da magariba ta yi, da rana ta faɗi, ai kuma shikenan dare ya shiga. Tunda babu wani lokaci tsakanin faɗuwar rana da shigowar duhun dare, wani lokacin mai sunansa? Dare ya shigo, rana dare, rana dare. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisin, malamai suke faɗa, ko da baka yi buɗe baki da magariban nan ba, kai ta jinkirta saboda jaruntarka ko kuma wata aƙida kai da kake da ƙuduri da ita, to fa wannan jinkirin da kake yi jinkiri ne wanda ke mara amfani, kuma baka da lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don kuwa wanda ya koyar da azumin bai ce a jinkirta ba, ba kuma jarunta ba ne ƙin shan ruwa sai taurari sun fito, sai an yi sallar isha'i. Wannan ba daidai ba ne. Wannan yana da kyau mu fahimci wannan. Bayan wannan, an sunnanta mana Idan za mu yi buɗe baki mu yi addu'a. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mai azumi ya kimtsa, ya shirya, ya tara. Mu yi addu'a, mu roƙi Allah a lokacin da muke yin buɗe baki. Saboda addu'a a lokacin da ake buɗe baki lokaci ne da Allah yake karɓan abin da aka roƙa. Kuma an ruwaito mana addu'o'in da ake so mu yi a matsayin na masu azumi. Zahaba zama'u wa btallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ishirwa ta tafi, al'uruq jijiya sun jike, an sha ruwa kenan, kuma lada ya tabbata insha Allah, lada ya tabbata insha Allah. Riwayar Imam Abu Dawud, kuma Albani ya ce hadisi ne sahihi ingantacce, ya inganta shi. Malamai sun yi saɓani, shin yaushe ake yi addu'an nan? Sai an sha ruwa ake yi ko kuma kafin a sha ruwa ake yi? Da yawan malamai wasu sun faɗa cewa ana yin addu'an ne bayan an sha ruwa, kamar yadda lafazin hadisin ya zo. Zahaba zama'u, kishirwa ta tafi, wabtallatil uruq, jijiyoyi sun jika. Kaga kishirwa ta tafi kenan, sai da aka sha ake karanta addu'ar. So bayan wannan addu'a din da addu'o'inka da bukatun da kake da shi, ana so kana shan ruwan nan ka daga hannu kai ta gaya wa Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka raba ni da kaza, ka bani kaza, ka raba ni da kaza, ka bani kaza, ka raba ni da kaza. Wannan ka sha ruwa. Jama'a, lokaci ne mai tsada. Mu yi kanmu addu'o'i, mu yi iyayen mu addu'o'i, mu yi ƴaƴan mu addu'o'i, mu yi iyalan mu addu'o'i, mu yi dangin mu addu'o'i, mu yi abokanan mu addu'o'i. A wannan lokaci, lokaci ne da Allah baya juyar da addu'ar da bawa ya daga hannu yayin yana cikin ishirwa da buƙatar taimako a gurin Ubangiji da nuna gajiyawarsa, ya daga hannu yana roƙon Allah, Allah ya ce ba zan mayar da hannunsa haka ba. Ai addu'a a lokacin da ake shan ruwa, kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama din yana yi. Duk wanda yake da wata addu'a mai muhimmanci, wannan azumin nafila ko azumin farilla, ya halatta kuma sunna ne mai kyau mai ƙarfi ya rinka yin addu'a wannan lokaci din. Akwai wata addu'a, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma akhartu. Ya Allah, gare ka nayi azumin nan don kai nayi, kuma a bisa arzikinka na sha ruwa, ka gafarta min abin da ya gabata, kuma ka gafarta min abin da yake ya jinkirta na zunubi da na aikata. Shi yasa wannan jama'a yana nuna mana muhimmancin yin addu'a idan za mu sha ruwa. Bayan wannan, daga cikin kuce-kucen da ya kamata mu kula da shi shine abin da ya shafi tsayuwar dare, sallar tarawih. Sunna ce mai ƙarfi a Ramadan. Kada mutum ya yi azumi baya yin tarawihi, saboda hadisi sahihi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban. A wancan riwayar man sama Ramadan, wannan kuma man qama Ramadan, wanda ya tsayuwar watan Ramadana yana mai imani da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk abin da ya gabatar na zunubi an yafe masa. Wannan hadisin kuma malamai sun rawaito shi, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duk sun rawaito. So ana son qiyamul laili, qiyamul Ramadan, mutum ya tashi ko dai yayi a farkon dare ko yayi a ƙarshen dare, ko bayan isha'i da ake yi, ko kuma wanda ake yi a can daren a ƙarshen dare. Kada mutum ya azumi baya qiyamul Ramadan. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma yayi a jam'i. Na farko yayi ya fito yayi a jam'i, na biyu ma haka, da zo sake fitowa ya ga jama'a ta taru da yawa, kamar yadda hadisi ya zo sahihi ingantacce, sai Annabi bai fito ba, har sahabbai suke ɗaukan tsakuwa suna jefawa a ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bacci ya ɗauke shi ne su faɗakar da shi ya fito, sai ya ƙi ya fito. Washe gari ya ce taruwar ku bai ɓuya gare ni ba, ina sane da kun taru kun haɗu kuna jira na, amma abin da ya sa ban fito ba, ina jin tsoron kada na fito mai sallan nan a wajabta mana ita, lazimtan sallar da za mu rinka yi a wajabta mana ita, shi yasa na bari na yi a gida. Wannan yana nuna mana abin da ya sa manzon Allah bai ci gaba da fitowa ba sallallahu alaihi wasallama, aka ci gaba da yin wannan sallah a jam'i, dan kada Allah ya saukar da aya ya mai da ita ta zamanto wajibi. So malamai suka ce wannan ba yana nuna cewa yin tarawihi ko tahajjudi bayan Annabi ya bar duniya wannan bid'a ne ba, ba haka yake nufi ba. A'a, Yana nufin a lokacin Annabi ne, in an ci gaba da yi ya iya zamantowa farilla. To ko in Annabi baya nan, ai lokacin tashri'i ai ya kau, ba wani wanda za a saukan masa da wahayi a farlanta ta. Shi yasa aka samu sahabbai suna yi. Maganar da Sayyidina Umar yake cewa ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da bid'a irin wannan, yana nufin mutane sun daɗe ba sa yi, sai ya ga sun dawo suna yi ainihin wato daban-daban a masallacin Annabi. Waɗancan mutum 5 ga limamin su, waɗancan mutum 10 ga limamin su, waɗancan mutum kaza ga limamin su. Sai Sayyidina Umar ya haɗa su, ya ba su limami guda ɗaya, ya ce ku je ku ci gaba da yi. Na yi wannan bayani ne saboda akwai waɗanda suke da ƙarancin fahimta, suke yin hukunci akan sallar tarawih ko tahajjudi cewa bid'a ne, wadda wannan ba daidai ba ne. Sahabbai sun aikata, tabi'ai sun aikata, duk mayin Allah na ƙwarai sun aikata. Bai kamata wani ya laki ya saki bakin sai ce wannan abin bid'a ba ne ba. Duk wannan yana daga cikin hukunce-hukunce na azumi da ya kamata mu kula da shi, ya ku yan uwana. Bayan wannan, mu kula da abin da ya shafi wato amfanuwa da goman ƙarshen nan na Ramadan. Goman ƙarshen na Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi sahihi riwayar Bukhari, idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan, idan goman ƙarshe na watan Ramadan suka shiga, shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa aiqadha ahlahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daɗa kimtsawa, ya ɗaure ƙugunsa sosai, sannan ya raya darensa, ya kuma tashi iyalinsa. Me ake nufi da raya dare? Sallah, karatun Alƙur'ani, sallah, karatun Alƙur'ani. A cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadan, ya jama'a, mu yi amfani da wannan yawaita sallah, yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita salatin Annabi, mu tashi iyalanmu, 'ya'yanmu, matanmu. Kada mu bar su ta bacci kamar doya a kwance. Ba daidai ba ne mutum ya tashi ya je masallaci yana ta sallah, matansa suna kwance. Musamman matan wannan zamani da Allah ya sauwaƙe, kaɗan ne daga cikinsu masu addini. Sai mace ta ci ta ƙoshi, iya ƙoshi, ta zo ta kwanta kurin a gida ba ta sallah. Kakka bari gidanka matarka ta zama ba ta tashi tana sallah da Ramadan. Ta tashi ta yi muku addu'a, ta yi wa 'ya'yanta addu'a, ta yi maka addu'a, ta yi wa kanta addu'a. A wannan hali da ake ciki, ɗan adam yana buƙatar addu'a da roƙon Allah. Jama'a, ku raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ku tashi ku yi sallah, sunnar Annabi ne a yi sallah da Ramadan, sallar dare. Ko da mutum da baya yi, to ya rinka yi da Ramadan. Wataƙila fa baɗi ba da kai za a sake wannan Ramadan ɗin ba. Da yawa irinka irinka, wani ya fi ka, wani bai kai ka ba, wani sa'anka ne, wani abokinka ne, wani ɗan uwanka ne, Allah bai sake dawo da shi wannan watan ba. Kai ɗin Allah ya zaɓe ka, ya baka dama, ya sake dawo da kai, amma kuma gashi kana sakaci da wannan dama da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka. Mu yi amfani da wannan dama, mu nemi rahamar Ubangiji, mu nemi jin ƙayin Ubangiji, mu nemi gafarar Ubangiji, ya ku bayin Allah. Hadisi ne sai ingantacce. A wata riwayar ta Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa, yadda Nana Aisha ta ruwaito cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Annabi yana himma, yana ƙoƙari a goman ƙarshe ɗin nan, irin himma da ƙoƙarin da baya yin ta a sauran kwanaki. Kenan ana so a yi multiplying, a ninka, a yi doubling himma da ƙoƙarin, a ninninka inda goman ƙarshe ta Ramadana ta zo. To shi yasa ma shari'ar Musulunci ta shar'anta mana yin i'tikafi a wannan goman ƙarshe. Duk yana daga cikin raya daren. Abin da ake nufi da al-i'tikaf shine al-muksu wa luzumul masjidi, zama da lazimtar masallaci da karatun Alƙur'ani da salatin Annabi da istighfari da tuba da neman afuwa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An so mai azumi ya yi shiri, ya kimtsa don yin itikafi. Ba laifi mutum ya nemi hutu a wajen aikinsa don ya shiga itikafi. Ba laifi mutum ya haƙura da zuwa kasuwa in ya ɗan samu abin da zai ci ya shiga itikafi. Mazanmu da matanmu, Annabi ya yi itikafi, matan manzon Allah sun yi itikafi sallallahu alaihi wasallama.
A bayan rayuwarsa ma sun ci gaba da itikafin nan, ba su daina ba. Ashe yana da kyau mu lazimci wannan itikafi. Matanmu su fita masallaci su itikafi, musamman a masallatan da yake an tanadi wuri na mata, akwai aminci. Ana shiga itikafin nan da niyyar yin ibada da lazimtar zikiri da istighfari da salatin annabi da tuba da neman afuwa a gurin Ubangiji saboda zunubin da bawa ya ɗiba a watannin da suka gabata. Yanzu kasuwar Ramadana ta zo, za a ci wannan kasuwa ta hanyar yawaita wannan ainihin wato ibada ɗin. Ana shiga da yamma, ana kuma fita bayan asubahi. Wannan ba laifi ko a fita da daddare, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, idan an ga wata to mutum zai iya fita a wannan lokaci. Wasu kuma suka ce sai an je idi an dawo a fita. Wa fil amri sa'a, abin yana da yalwa ƙwarai. Ya halatta a yi na kwana ɗaya, ya halatta a yi na kwana biyu, ya halatta a yi yini na ɗaya. Duk wannan ba laifi ba ne. Ana yi itikafi ba a Ramadana ba. Wasu malamai suka ce ba a yi sai in a watan Ramadana, sai ana azumi. Wannan shine zancen da ya fi inganci, duk da cewa akwai masu kafa hujja da ra'ayin Sayyidina Umar cewa ya yi abakancan zai yi itikafi tun a jahiliya bai yi ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi aufi bi nadhrika, ka cika bakancanka. Ka ce in dai har a jahiliya ya ce zai yi itikafi kenan ko ba da azumi ba ana yin iya itikafi. To amma dai abin da yawan malamai suke faɗa, itikafin nan ana yin sa ne lokacin ana yin azumi. Mu zaburar da 'ya'yanmu ƙanana, mu koya musu lazimtar masallaci. Mutum ya zauna a masallaci ya ta sallah, ya ta karatu. Wannan wani tarbiyya ne ruhiyya imaniyya. Ana gina imanin mutum ne akan takawa. Masu hali da Allah ya rufa muku asiri, Allah ya ba ku dama, ba ku da matsalar neman abinci, a fita a je masallaci a shiga itikafi, a ta salatin annabi, a ta karatun Qur'ani, a ta istighfari. Alhaji wata rana ba da kai za a yi ba. Waɗanda Allah ya ba ku lokaci kuke da dama, a fita a je a itikafi, a raya wannan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. A gina masallaci, a musu tsari, a musu banɗakuna masu kyau, ta yadda mutane za su zo su yi sallah, su yi azumi, su yi Ramadan, su yi itikafi wuri mai nutsuwa. A yi ɓangaren mata a mutunta wannan sunna ɗin. Uwa uba wanda ya samu dama ya je ya yi umra a watan Ramadan, ya je ya umra a watan Ramadan. Wannan yana daga cikin kunce-kuncen da ya kamata mu kula da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi sahihi cewa yin umra a watan Ramadana ta adilu hijja ma annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai yake da aikin hajji tare da annabi din. Duk wanda ya je da watan Ramadana ya yi umra, za a rubuta masa ladan kamar ya yi aikin hajji kuma tare da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Ashe yana da kyau mu yi tattali, mu tara abin da Allah ya hore mana, mu nemi biza mu je mu yi umra a cikin watan Ramadan don mu samu wannan falala. Ba sharaɗi ne sai a ƙarshen wata ba, ko a farkon Ramadana, ko a tsakiyar Ramadana, ko a ƙarshen Ramadana, ko kwana ɗaya, ko kwana biyu, ko sati ɗaya, ko sati biyu mutum ya yi, ya samu wannan falala ta yin umra a watan Ramadan. Duk waɗannan hukunce-hukunce ne da ba za mu san su ba jama'a sai mun saurari malamai, mun saurari ilimi, mun je makaranta. Duk ya kamata kafin Ramadana ta zo mun yi shiri, mun kimtsi don mu san waɗannan abubuwa ɗin. Bayan wannan, mu kula da yawan karatun Alƙur'ani, da yawan zikiri, da yawan salatin annabi, da yawan yin sadaka a watan Ramadan, don wata ne na Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan shine wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a ciki, wanda wannan Alƙur'ani shirya ne ga mutane kuma mai bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. An saukar da Alƙur'ani ne a watan Ramadan, shi yasa ake so a yawaita karatun Alƙur'ani a watan Ramadan. A yi sauka, a je a dawo, wannan abu ne mai kyau. A karanta a sallah, a sauke in an samu dama, in ba a samu dama ba a yi abin da ya sauka. Duk da cewa ba nassi ne ya zo ya ce dole a watan Ramadana a sallar tarawihi ko tahajjudi sai an sauke Ƙur'ani ba, ba nassi ne ya ce dole sai an yi wannan ba. Amma dan sha'awar raya sunnar karanta Alƙur'ani da yawa a cikin Ramadan shine ake samun limamai suna sauke Ƙur'ani a ciki. Kuma mutum A kan kansa yana da kyau ya yi wa kansa barnamaj, ya yi wa kansa tsari na karatun Alkur'ani a watan Ramadan, ta yadda kafin Ramadan ɗin alƙali ya yi sauka ɗaya, sauka biyu, sauka uku, iya dama da lokacin da mutum ya samu. Kada ka bari ya kai ɗan uwana wannan wata mai alfarma ya wuce maka ba tare da ka sauke Qur'ani ko ka karanta mafi rinjaye a ciki ba. Wanda Allah bai hore masa dama ta iya karanta wannan Alkur'ani ba, ya kamata ya rinka yawan sauraron Alkur'ani. Kamar yadda muka yi bayani a baya, mu nisanci jin kiɗa, mu nisanci kallace-kallace na banza marasa amfani, mu yawaita karatun Alkur'ani nan dan shine riba a tattare da mu. Sannan kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam din yana yawaita karanta Alkur'ani, kamar yadda ya zo a riwaya, Jibrilu yana zuwa yudarisuhu alquran. Jibrilu da kansa yake zuwa suke muraja'a, suke karatun Alkur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har Jibrilu zai sauko ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi tarayya da shi suna karanta Alkur'ani daga farko har ƙarshe, ya kamata ni da kai mu sakaci a watan Ramadana mu zauna ba mu wannan muraja'ar Alkur'ani? A shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wafati, ya ce Jibrilu sau biyu ya zo, sauka biyu suka yi, suka yi na farko, suka yi na biyu. Da wannan ne wasu malamai suke ba da hujjar sauke Alkur'ani din a cikin watan Ramadan, saboda Jibrilu ya zo ya yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A shekaratun Qur'ani yana da muhimmanci. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. Wannan Alqur'ani littafi ne da yake yana shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi kowace daidai, yana bushara ga muminai da suke aikata aiki mai kyau suna da lada mai girma. Shi yasa ya zamanto muta'abbadun bi tilawatihi, karanta shi ibada ne, tilawa Alqur'ani lada ake samu. So Allah Allah ya jama'a, mu lazimci karatun Alqur'ani da yawa a cikin watan Ramadana. Albishirin kuma haddata Alqur'ani, albishirin ku wanda Allah muku arziki kuna iya karanta Alqur'ani a cikin watan Ramadan. Ku yi amfani da wannan fili da wannan farfajiya, ku yi sakuwa wajen karanta Qur'ani. Qur'ani da safe, Qur'ani da rana, Qur'ani da daddare, Qur'ani da yamma. Ku yi ta karanta Alqur'ani dan ku watan Alqur'ani ne. A yawaita addu'a, ba sai an yi magana ba wannan muhimmancin addu'a. Da salloli mun yi magana akan wannan, da sadaka, a ciyar, a taimakawa mabukata, a yalwata musu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, riwayar Imam Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Manzo Allah shi fi kowa kyauta, jawadun karim. Annabi mutum ne mai kyauta, mai karamci. Mafi kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake gane ta, ana gane ta ne a watan Ramadana lokacin da Jibrilu ya yi tarayya da shi. Idan suka haɗu da Jibril to kyautarsa tana ninkuwa. Allahu akbar. Ashe Jibrilu ya amuru bil khair, Jibril yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alheri. Abdullahi dan Abbas ya ce wa kana Jibrilu yalqahu fi kulli layla. A watan Ramadan Jibrilu yana zuwa duk dare sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, koman dare sai ya zo, fa yudarisuhu alquran, ya karanta da shi su mudarasa, ya karanta Annabi ya karanta, ya karanta Annabi ya karanta a cikin Ramadana kullum. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi min ar-rihi al-mursala. Yace wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi iska da aka sake ta alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alkhairi mai tarin yawa. Ajwadu bil khairi min ar-rihi al-mursala, ya fi iska wacce take an sake ta alheri. Kyautarsa kaga dai ba za ka iya kwatanta kyauta ta iska. Iska idan ta zo tana ba wa kowa, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai kyauta musamman da watan Ramadan. Kaga wannan ashe yana tsoratar da marowata waɗanda suke wato masu rowa ba sa ciyarwa. Ku yi koyi da Annabi ku zama masu kyauta. Manzon Allah yana kyauta, kyautar da baya jin tsoron talauci. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana ba da kyauta irin kyautar wanda bai jin tsoron talauci. Manzon Allah ya ba wa mutum ɗaya raƙumi 100.
Mutum ɗaya ya ɗauki raƙuma 100 ya bashi, raƙumi 100 da ya bashi yake cewa ya Rasulullahi, a daina mai izgilanci. Manzo Allah ce ba izgilanci muka yi maka ba, naka ne. Haka bashi ya tafi shi raƙumi 100. Wannan ta sa da yawa saboda kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama suka musulunta, suka gane addinin musulunci. So ya jama'a, ku ciyar da miskine, ku ciyar da mabukata. Ka duba falala irin ta ciyarwa da watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi yana da ladan mai azumi ba tare da an tauye ladan wanda ya azumin ba. Duk wanda ya ɗauki wani abu ya shayar da mai azumi, dabino ne, ruwa ne, abinci ne, kuɗi ne ka bashi je cefane ya buɗe baki, to kana da ladan mai azumin nan ba tare da an tauye maka ladan shi ba. Ina waɗanda Allah ya hore musu hannunsu da shuni, ga aljanna nan ku saye ta a watan Ramadan, ku yi kyauta. Ladan azumi da aka ce ba wanda ya san ladan azumi in ba Allah ba. Idan ka ba wa mutum abincin da zai ci ya yi buɗe baki da shi a Ramadana, ko mun karancinsa, kana da ladan mai azumin. Kenan jama'a, a watan Ramadana akwai mutum ɗaya da yake iya samun ladan azumi guda 10. Idan ka ciyar da mutum 10, to kana da ladan mutane 10. Mu kula da 'yan uwana yadda ake ciyar da mutane, musamman wanda ya je aikin umra da Ramadana. Ku duba yadda ƙasar Saudiya, Allah musu albarka, Allah saka musu alkhairi, Allah ya tsare wannan ƙasa da alkhairi, irin yadda suke ciyar da mutane da azumi. Ku duba faɗin masallacin Annabi na yana ɗiban mutane miliyoyi, amma babu wani sahu face sai kaga an shimfiɗe, a baka dibino, a baka madara, a baka nono ka sha, a kawo maka ruwa, kuma a roƙe ka a ce don Allah gobe ka dawo ka yi buɗe baki ana, saboda sun gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na samun ladan ciyar da mai azumi da shayar da mai azumi. Amma da ni da kai mun tara kuɗi, mun tara mulki, mun tara sarauta, mun tara dukiya, ba mu san yawan dukiyar da muka mallaka ba, amma ba ma iya tara mutane mu ciyar da su abinci da Ramadana. Ka ga mutum mai kuɗi miloniya ya zo yana bin layin sufra yana karɓan sadaka na dibino, amma a ƙasarsa baya iya ciyar da mutum biyu, mutum uku a gidan shi. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah yana cewa anfiq yunfaq alaik, ka ciyar za a ciyar da kai. Ashe ciyar da mutane a watan Ramadan abu ne da ya kamata mu yi tanadi, mu yi kimtsi, mu yi asusu don mu ciyar da mutane. Irin ɗabi'ar da mutanenmu suke da shi na rowa, mutum ya je daga shi sai kansa sai iyalinsa, wala Allah sai 'ya'yansa. Wani abun ma da yake ci ma 'ya'yansa ba sa ci, matansa ma ba sa ci. Alaji ne shi a gidansa, ga naman talotalo, ga naman rago, ga naman ɗawisu, ga naman raƙumi, ga naman wane ne, ga naman bijimi, ga naman wane ne, ga kunun zaƙi, ga zoɓo rodo, ga tsimi, ga coca cola, ga asiratu, ga wane ne, abubuwa dai da dama da mutum zai zo ya tara ya zuba a gabansa. Amma ga maƙocinsa nan dibino da zai sa a bakinsa ya buɗe baki kwaɗe, wallahi ba shi da shi. Da yawan mu akwai waɗanda idan mun zo buɗe baki abinci sai an zubar da shi. Amma wal fuqara'u yamutuna ju'an, talakawa suna mutuwa da yunwa, ba a ciyar da su ba. So ya jama'a, mu yi tanadi na watan Ramadana ɗin nan don mu ciyar da mutane, mu taimaka musu, mu agaza musu, mu yi asusu. Yadda muke asusu mu sai gida, muna asusu mu sai mota, muna asusu mu sai kaza, muna ga masu ƙaramin ƙarfi kenan. To mu yi asusu don mu aikata alkhairi. Ka ciyar, Allah zai ciyar da kai. Manzo Allah ya ce Allah yana, mala'iku suna addu'a kullum ga mai ciyarwa. Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Ya Allah, duk mai ciyarwa ka bashi, ya mai Ubangiji ka ciyar da shi, ka maye masa abin da ya bayar. Kar ku taɓa tsammanin cewa ciyarwa yana jawo talauci, abadan wallahi baya jawowa. Manzo Allah ce wa ati mumsikan talafa, wanda kuma yake riƙewa baya bayarwa, Allah ka ɗora masa talaf, hasara ta ɓare. So ya kamata mu kula, mu kiyaye, kuma abu ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Yin haka din shine zai datar da mu. Ku ciyar da mutane, Allah zai ciyar da ku. Sannan wannan idan ya nuna mana wani abu, to ashe ya nuna mana mu samu tausayin juna.
Da jin ƙan juna a tsakaninmu. Sannan mu nisanci wuce gona da iri wajen ci da sha, dan yana daga cikin hikimar yin azumi ko shar'anta azumi sauƙaƙawa a hanjin ciki. Idan mutum ya cika cikinsa, to kasala za ta same shi. In ya cika cikinsa, ainihin wato rauni zai same shi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam bai taba cika wani abu ba a rayuwarsa irin yadda zai cika cikinsa mafi sharri. Babu abin da zai cika cikinsa, cika shi da sharri irin cikinsa. So yana da kyau mu kula da wannan, dan abu ne mai amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. A kiyaye wannan. Bayan wannan kuma, amfani da asuwaki a watan Ramadan wani abu ne muhimmin jiddan jiddan. Amfani da asuwaki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A rinka goge baki yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana aikata wannan. So saboda yanayi na lokaci za mu dakata na abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya rangwanta mana. Sai gamuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.